الله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 4 ga watan Zulhijja, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 7, 2020 miladiya. Don ci gaba da majalisarmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 162 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 229, faɗin Allah ta'ala: at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratani, saki so biyu ake yin sa kawai. Saki wanda yake akwai kome a ciki ana yin sa ne karo biyu. A yi saki na farko a yi kome, a yi saki na biyu a yi kome. Idan aka yi saki na biyu, fa imsakun bi ma'rufin, to sai a riƙe kamar yadda shari'a ta ce, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma a saki tare da kyautatawa. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Allah ya ce baya halatta gare ku ku maza ku karɓi wani abu daga abin da kuka bawa matan na sadaki. Karɓi wani abu baya halatta, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai idan an ji tsoro ko sun ji tsoro ko an ji tsoro, mun ɗauki kira'ar yukhafa, sai dai idan sun ji tsoro ko an ji tsoron ba za su tsayar da dokokin Allah ba, ba za su tsayar da iyakokin Allah ba. Allah ya ce fa in khiftum Allah yuqima hududallah, idan har kuka ji tsoron cewa ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, to fala junaha alaihima, babu laifi a kansu su biyun, miji da matar, fi maftadat bihi, a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Wannan gabar ita ce muke cikin karatu a satin da ya gabata. Fala junaha alaihima fi maftadat bihi, idan har an ji tsoron ba za su tsayar da dokokin Allah ba in sun ci gaba da zaman auren, to babu laifi ta fanshi kanta, ta bayar da wani abu ta fanshi kanta, wanda wannan shi aka sani da hul'i a wajen malaman fiqh. To ƙarƙashin wannan gabar, a satin da ya gabata mun ambaci wasu fa'idodi kamar haka. Mun ambaci fa'idar da take nuna cewa shi hul'i baya halatta sai idan an ji tsoron ba za a tsayar da dokokin Allah ba. Amma in dai ana zaune lafiya, kowanne daga cikin ma'auratan yana kulawa da haƙƙin ɗan uwansa, to haramun ne mace ta nemi saki ba tare da dalili ba, ko shi mijin ya umarci matarsa cewa ta biya shi kuɗinsa na aure, ko idan ya sake ta ya ce ta ba shi wani abu cikin abin da ya bata, Ko kuma ya nemi kuɗi a hannunta ko wani abu a hannunta, wannan duka haramun ne. Kenan hul'i akan yi sa ne idan an ji tsoron ba za a tsaye da dokokin Allah ba idan an ci gaba da gudanar da rayuwar auren, to a lokacin ne yake halatta. Kenan asalin shi hul'i haramun ne, mata ta ba wa miji kuɗi ya karɓa asali haramun ne, amma saboda larura ta kasancewar auren ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko kuma ita ba ta son zama, ko wani dalili irin wannan, to takan iya bayar da wani abu don ta fanshi kanta. Wannan an halatta a irin wannan halin, wanda a satin da ya gabata mun ambaci wasu halaye da yake iya sa mace ta yi hul'i, ko kuma shi namiji wato ainihin ya karɓi kuɗi a hannun mace. Sannan muka ambaci fa'ida ta biyu wadda take nuna halaccin ƙarƙashin ayar, kamar zahirin ayar yana nuna halaccin miji ya karɓi sama da abin da ya bata. Miji zai iya karɓan fiye da abin da ya bata, duk da akwai saɓani tsakanin malamai, wanda magana mafi inganci ta nuna cewa ba zai karɓi fiye da abin da ya bata ba sai idan da yardarta ne. Amma haka kawai ya ce shi dole ba zai yarda ya hulɗi da ita ba sai ta biya shi sama da abin da ya bata, wannan malamai da yawa daga cikin malamai suka ce baya halatta. Amma idan ita ce ta yi niyya ta ce ni na yarda ma in har zaka rabu da ni, to ni zan baka fiye da abin da ka bani na sadaki, to a nan ya halatta ya karɓa. Ko kuma ya zama ita ce ta tayar da bore, ta yi yin abubuwa na rashin kyautatawa, wanda har ƙarshe dai ta nuna ita ba za ta zauna ba, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani dalili ba. To a nan malamai suka ce ya halatta ya ce to shi ko ba zai sake ta ba sai ta biya shi kuɗi kaza, ko da ko ya fi abin da ya bata na sadaki. A nan ma suka ce yana halatta idan matsalan daga wajenta ne. Sannan muka zo muka ambaci cewa shi hul'i, wato shi asalin hul'i saki ne wanda babu komai a cikinsa. Hul'i saki ne da bayi da komai. Idan aka yi hul'i to shikenan yanzu ko da an shirya za a ci gaba da zaman aure, to sai an sake sabon ɗaurin aure. Sannan muka ambaci fa'ida ta huɗu, wadda ita ce halaccin mace ta yi tasarrufi da dukiyarta ko ba da izinin mijinta ba. Duk da akwai saɓani tsakanin malamai, wasu sun ce wato sai in bai kai sulusi ba, in bai kai sulusi ba tana iya yi. Wasu suka ce a'a, ko da bai kai sulusin ba baya halatta sai da izinin mijinta. Wasu kuma suka ce a'a, ko da ya fi sulusin ma tana iya yin tasarrufi da dukiyarta ba tare da ainihin izinin mijinta ba, wanda shine magana da muka ƙarfafa a satin da ya gabata, duba da dalilan da muka kawo a lokacin manzon Allah mata sun yi ta yin tasarrufi da dukiyarsu ba tare da izinin mazajensu ba, kamar a lokacin da manzon Allah ya musu huɗu ba cewa su yawaita yin sadaka, suka yi ta cire kayan adansu suna bayarwa mai tsada ba tare da sun je sun tambayi wato mazajensu ba. Haka kuma matar manzon Allah da kanta ta yi hul'i, ta yanta bawanta ba tare da ta je ta tambayi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da dalilai da yawa da suka yi ta kawowa wanda yake nuna halaccin mace tana iya yin tasarrufi da dukiyarta ko ba da izinin mijinta ba, amma mustahabbi ne ta nemi izinin mijin domin kyautatawa. Yana da kyau ta nemi izininsa domin ya bata shawarwari akan wasu abubuwa da ya dace. Gabar mu ta gaba shine ƙarƙashin wannan gabar, falaisa alaihim junahun fi maftadat bih, wato babu laifi a kansu, fala junaha alaihima fi maftadat bihi, babu laifi a kansu a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Muna fahimtar cewa kenan shi hul'i dole sai da yarda mace, hul'i sai da yardan mace, sai da yardarta ake yin hul'i. Karkashin haka mun faɗi, ƙarƙashin ayar muna fahimtar wannan da Allah ta'ala ya ce fi maftadat bihi, abin da ita ta fanshi kanta da shi, kenan dole sai da yardanta. Wannan idan hul'in daga wajenta ne ya bujuro, ita ce take buƙatar a yi hul'in, to dole sai da yardanta. To amma idan wani ne yake ganin ya kamata a raba wani da wanci ta hanyar hul'i saboda wata matsala da ya hango, ko ana cutar da ita matar, mijin yana cutar da matar, kuma ta rasa yadda za ta rabu da shi saboda wani dalili can, ko ya zama ba da addini, ko zai cutar da ita a rayuwarta, ko yana cutar da ita a rayuwarta, ko yana cutar da ita a addininta, kuma in an tambaye ta ta ce tana son shi, wataƙila ya zama ya yi mata asiri ta yadda ba za ta iya rabuwa da shi ba wataƙila, ko kuma ita ta asirce shi, tana cutar da shi, amma kuma dangin suna gani ana jin haushi, ya ne abubuwa kaza suke faruwa, amma kuma shi ba ya iya rabuwa da ita.
Tana cutar da shi amma bai iya rabuwa da ita, ko ita ko shi yana cutar da ita amma kuma ta kasa rabuwa da shi. Mutane suka hango haka, in an ci gaba da haka za ta cutu har a lahiranta, ko shi ma zai cutu. To a wannan halin mutane suna iya shiga su ba da kuɗin, wani ya shiga ya ba da kuɗin, ko alƙali ko wani daga cikin dangi ya bayar da kuɗin a madadinta, a yi hul'i a raba ta da shi. Wannan yana halatta. To in irin wannan halin ne ba sai da yardanta ba. In a irin wannan halin ne ba sai da yardanta ba, ko da yardanta ko ba, in ita ce ake cutarwa ta kasa rabuwa da shi, to ana iya raba ta da shi ta hanyar hul'i, saboda mai a tsamo ta daga cikin halin da take ciki. In ma shi ne yake cutuwa ya kasa rabuwa da ita, shi ma nan ana iya hul'i a biya shi ya rabu da ita in shi ba zai iya sakinta ba, saboda a tsamo shi daga halin da yake ciki. To in a irin wannan halin ne, to ba dole sai da yardanta ba. Inda ake sanya sharaɗin yardanta sai da idan hul'in daga wajenta ne, ita ce za ta cire dukiyanta ta bayar, to a lokacin ne ake buƙatar yardanta. To malamai sun ɗauki wannan ayar a matsayin ita ce asali a wajen halaccin hul'i idan buƙatar hul'in ta taso, idan halin a yi hul'in ya kama. To wannan ayar ita ce asalin da yake nuna halaccin yin hul'i. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ambaci wato wani asar wanda yake cewa Zakar Ibn Jarir, shi Ibn Kasir ya ce Ibn Jarir shekul mufassirin ya ce ya ambaci wani asar, ya ce yana cewa anna hazihi al-aya, Ibn Jarir yana cewa kamar da Ibn Kasir yake gaya mana, ya ce wannan ayar nazalat fi sha'ani Thabit bin Qais. To wannan ayar ta sauka ne a sha'anin wani sahabi da ake kiransa Sabit bin Qais. Yace fa fi sahih al-Bukhari an ibn Abbas, ya zo a cikin sahih al-Bukhari wato daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa anna imra'ata Sabit bin Qais radiyallahu anhu atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Matar Sabit bin Qais, Allah ya kara masa yarda, ta zo wajen manzon Allah, faqalat ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, faqalat ya Rasulullah, tace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna zawji Sabit bin Qais ma aibu alaihi fi khulqin wala din. Tace mijina Sabit bin Qais bana aibata masa ta ɓangaren ɗabi'unsa ko kuma ɓangaren addininsa, ba yi da aibi a addini, ba yi da aibi a ɗabi'unsa. Wannan su ne abin lura da ma a tattare da miji. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa irdahu fazawwijuhu. To tace bana aibata shi ta ɓangaren addininsa, bana bangara shi ta bato, bana aibata shi ta ɓangaren ɗabi'unsa. Saboda Sabit bin Qais yana daga cikin wanda ake musu bushara da aljanna. Kaga ba inda za a aibata shi a ɗabi'a ko a aibata shi a addini, da yana cikin wanda ake musu bushara da aljanna. Tace amma walakin akrahu al-kufra fil islam, sai dai ina kin in fada kafirci, wato in butulce wa Allah a cikin musulunci. Dan al-kufru a nan malamai suka ce tana nufin kafirci irin na butulcewa, kufranul ashira, wato kafirci na bijirewa miji, shine abin da take gudu. Ba na tana jin tsoron ta ki masa da'a ko ta ki bashi haƙƙinsa, wanda wannan kuma zai iya jefa ta cikin matsala. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aturiddina alaihi hadiqatahu, aturiddina alaihi hadiqatahu, shin zaki mayar masa da lambunsa da ya baki a matsayin sadaki? Ku bar shi haka, ya isa haka in yana yi. Aturiddina alaihi hadiqatahu, shin zaki mayar masa da lambunsa da ya baki a matsayin sadaki? Wanda wannan shine abin da ya bata a matsayin lambu ne sadakin nata. Faqalat na'am, sai ta ce wa manzon Allah eh zan mayar masa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Thabit, sai manzo Allah ya ce wa Sabit bin Qais aqbil al hadiqa wa talliqha taliqa wa talliqha tatliqa, ya ce karɓi wannan lambu naka sannan ka sake ta saki ɗaya. Qalu, sai suka ce fa farraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahuma bi tariqil khul'i, sai manzo Allah ya raba tsakanin su ta hanyar khul'i. Suka ya ce fa kana awwalu khulqin fil islam, wanda wannan ya zama shine khul'i na farko da ya faru a musulunci. To wannan hadisin kaga Tare da wannan ayar su suke nuna halaccin hul'i idan ta kama. Ga aya ta yi bayani, kuma ga abin ya faru a aikace a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai wasu daga cikin sun ɗauki wannan hadisin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa talliqha tatliqa, sai suka tafi, jumhur suka tafi akan cewa kenan idan miji yayi wa matarsa hul'i da lafazin saki, bayan sun yi hul'i ya ce to na sake ki, to idan ya sake ta, in saki ɗaya ne, in biyu ne, ko nawa yayi, to takan saku da wannan sakin da ya mata. Ma'ana idan yayi hul'i kuma ya hada da saki, bayan ya karɓi kuɗi ce kuma na sake ki, in saki ɗaya, in biyu, in uku ne, duka sun tabbata. Kuma in ta tashi za ta yi idda, to za ta yi idda ce ta wadda aka saki, saboda mai a cikin hul'i ya yi amfani da lafazin saki. Sannan suka ce haka kuma idan ya yi hul'i ko da bai ambaci saki ba, ta ba shi dukiyansa ya karɓa, ko da bai ce ya sake ta ba, suka ce a nan ta saku saki kuma wanda yake ba'ini. Wanda wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i a sabuwar maganansa, kuma ruwaya ce daga Imamu Ahmad da Ibn Hazm az-Zahiri. Sai dai shi Ibn Hazm ya ce sakin akwai kome, zai iya yin kome, ya karɓi kuɗin, ya maida mata kuɗin ta ayi kome, in ji Ibn Hazm. Amma magana mafi inganci babu kome idan an yi saki na hul'i, to babu kome kamar da muka faɗa ɗazu, babu kome a cikin saki ta hanyar hul'i. To sai suka ce ko da bai ambaci kalmar saki ba, to wannan hul'in saki ne, don haka za ta yi udda ne a matsayin iddar saki. In akwai aure ɗaya ne a baya a tsakaninsu, wanda wato in babu saki tsakaninsu yanzu igiya guda ta cire. In ya taɓa sakinta a baya, kaga wannan igiya ta biyu ta cire. In ya taɓa mata saki biyu a baya, in ya yi mata wannan saki na uku, in ya mata suka yi hul'i na uku, kaga shikenan sakin ya zama babu kome kenan, ya zama wato bai nuna kubra, ya sake ta wato bai nuna kubra, wanda ba za su yi kome ba har sai idan ta yi wani aure. Wannan shine ra'ayin jumhur na wa'annan ashabul mazahib da muka ambata. Daga cikin tabi'ai akwai Ata bin Abi Rabah, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Amir Sha'abi, akwai Az-Zuhri, duka suna da wannan ra'ayin. Cikin a'imma akwai Al-Auza'i, akwai Imam Thauri, duka suna da wannan ra'ayin. Kuma ana jingina wannan ra'ayin zuwa ga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Ali bin Abi Talib, kamar Usman bin Affan, kamar Abdullah bin Mas'ud. Sai dai ruwayoyin da suke jingina wannan ra'ayin zuwa ga waɗannan sahabban ba su tabbata ba. Babu wata ruwaya ɗaya da ta tabbata wadda take wato jingina wannan ra'ayin zuwa ga waɗannan sahabban, babu ruwaya ɗaya da ta tabbata. Don haka su wa'annan masu wannan ra'ayin babbar hujjarsu shine wannan hadisin na Sabit bin Qais, wato matar Sabit bin Qais, wanda da suka yi hul'i sai manzon Allah ya ce kuma ka sake ta, fatalliqha tatliqa, sai ka sake ta. To wannan kalmar saki da annabi amma suka ce kenan hul'i saki ne, wannan ita ce hujjarsu. To sai dai wannan ruwaya da muka ambata ruwaya ce mursala, hadisin mursal ne wanda ya zo da wannan ruwayar, kamar yadda Imam Bukhari ya ambata. Imam Bukhari da ya kawo hadisin a cikin Sahih Bukhari sai ya ce la yutaba'u fihi an Ibn Abbas, wato ba a yi wa wato Azhar bin Jamil, shine wanda ya kawo hadisin, sunansa Azhar bin Jamil, shine ya ambaci daga Ibn Abbas zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Imam Bukhari ya ce shi Azhar bin Jamil ba a bin sa akan wannan ra'ayi nashi na jingina hadisin zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Yace bal arsalahu ghayruhu, ya ce wasu wanda ba shi ba sun yi irsalin hadisi, da hadisin mursal ne. Wasu wanda ba shi ba, wanda ba Azhar bin Jamil ba, sun yi irsalin hadisi, da haka ba za a bi ra'ayinsa ba. Da haka Imam Bukhari ya tafi akan cewa hadisin mursal ne. To haka sauran duka ruwayoyin da aka ambata wanda suke jingina wannan ra'ayi zuwa ga Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud ko Ali bin Abi Talib, dukkaninsu in ka bi ruwayoyin zaka samu ba su inganta ba. Shi yasa aka samu wasu daga cikin malamai suka tafi zuwa ga cewa hul'i ba saki ba ne, kamar da muka faɗa a baya, suke hul'i fasakhi ne, wato fasakhi ne shine lalata aure ne. Shi yasa ma ba da idda ta jini uku, iddarsa jini ɗaya ne kawai, don a tabbatar da cewa ba ta da ciki. Da haka ba ta da idan aka yi hul'i to jini ɗaya idan mace ta yi istibra'i, wannan ya isar mata, tana iya yin aure. Sannan kuma ba a lissafa wannan a matsayin saki. Don haka idan babu wata igiya ɗaya da ta taɓa cirewa a baya suka yi hul'i, idan ya sake biyan kuɗi aka yi musu sabon ɗaurin aure, igiyoyinsu uku suna nan. In igiya ɗaya ce ta cire a baya suka yi hul'i, to har igiyar nan ɗaya da ta cire da ita ce. Shi hul'i baya ba saki ba ne, fasakhi ne. Don haka Ba a lissafa shi a matsayin saki, balantana a ce yanzu ya yi mata saki na biyu ko na uku kenan. Wannan shine wato ra'ayin wasu daga cikin malamai. Masu wannan ra'ayin daga cikin sahabbai akwai Usman bin Affan radiyallahu anhu, khalifa manzon Allah na uku. Akwai shi Ibn Abbas yana da wannan ra'ayin, kuma ra'ayi ne na Imam Shafi'i a tsohuwar maganansa. Sannan kuma ra'ayi ne wanda yake mashhuri a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, shine mashhurin abin da ya tabbata a mazhabar Hanabila. Sannan kuma shine ra'ayin Ishaq bin Rahwiya, shine ra'ayin Abu Thawr, shine ra'ayin Dawud bin Ali al-Zahiri, wato malamin Ibn Hazm kenan. Duk wannan yana daga cikin abin da suka tafi a kai, kuma shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansu da rahama. Hujjar su suna cewa idan ka lura ayoyin da suka zo da maganan saki sun ambaci saki biyu a baya, aka ce at-talaqu marratani, saki nawa kenan? Saki biyu. Sannan kuma sai aka ambaci hul'i, aka zo da maganan hul'i. Bayan an kare maganan hul'i kuma sai aka ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu ba'du, sai aka ambaci wato idan ya sake ta. To wannan idan aka ce hul'i shi ma saki ne, kaga saki huɗu kenan, an ambaci saki huɗu kenan. Da kuma kaga a shari'a duka malamai sun yi ijma'i akan cewa saki uku shi da yake mai da mace ta zamo ba'ina ga mijinta, bai nuna kubra. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas lokacin da aka masa tambaya, kamar yadda Abdurrazzaq ya kawo a cikin musannaf ɗinsa, da Sa'id bin Mansur da Imam al-Baihaqi duk sun ruwaito wannan daga Tawus, wanda yake cewa wani ana kiransa Ibrahim bin Sa'ad ya zo ya tambayi Ibn Abbas radiyallahu anhu, yana cewa game da mutunan da a can baya ya yi wa matarsa saki biyu, ya saki matarsa saki biyu a baya, sannan kuma sai suka yi hul'i. Da suka yi hul'i kuma sai ya buƙaci daga baya kuma su shirya su yi kome, shin zai iya komawa da ita? Sai Ibn Abbas ya tabbatar musu da cewa zai iya komawa da ita, saboda shi hul'i ba saki ba ne. Haka ya zo a hadisi, ya ce saboda ayan Ƙur'ani ta ambaci saki sau biyu, sannan ta kawo maganar hul'i, sannan ta kawo maganar saki na uku, kenan hul'i baya daga cikin lissafin saki. Haka kuma Imamun Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da ruwaya daga wata sahabiya ana kiranta Ar-Rubai bint Mu'awwiz radiyallahu anha, a yayin da ta yi hul'i da mijinta, sai Sayyidina Usman ya umarce ta ta zauna zaman haila guda ɗaya kawai, ma'ana ta je ta yi haila guda ɗaya ta yi aure. Har ma take cewa wa inna ma tabi'a fi dhalika qada'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Maryam al-Maghaliya, fi Maryam al-Maghaliya wa kanat tahta Sabit faqtala'at minhu. Sai take cewa Sayyidina Usman wannan hukunci da yayi ba wai da ijtihadin sa ba ne yayi shi, Sayyidina Usman ya bi abin da manzon Allah ya aikata ne. Inna ma tabi'a fi zalika qada'a rasulillah, ya bi hukuncin manzon Allah ne game da wata ana kiranta Maryam al-Maghaliya, ta yi hul'i da mijinta sunan shi Sabit, sai annabi ya ce ta je ta yi haila guda. An gane wannan? Shi ma Sayyidina Usman sai ya umarce ta ita ma ta je ta yi haila guda. To kaga fahimtar Usman shine hul'i ba saki ba ne, dan haka inda saki ne dole salasata quru, an ambaci abin nan jini uku kenan. Fahimtar sa ba saki ba ne, shi yasa ya ce ta je ta yi jini ɗaya na istibra'i dan a tabbatar da cewa ba ta da me, ba ta da ciki. To wannan shine abin da malamai suka tabbatar, kuma wannan ra'ayi shine ra'ayin da yafi ƙarfi, shine ra'ayin da yafi rinjaye, yafi ƙarfin hujjoji game da cewa hul'i ba saki ba ne, hul'i fasakin aure ne. Wannan shine abin da ya tabbata. Haka Allah ta'ala ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan har ku ji tsoron cewa ba za su tsayar da dokokin iyakokin Allah ba, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, to babu laifi a kansu a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Sai Allah ya ce tilka hududullah, wa'incan su ne iyakokin Allah, ma'ana waɗancan abubuwa da ake ishara zuwa gare su na abubuwan da ya gabata na hukunce-hukunce da abubuwa da Allah ya shar'anta na hukunce-hukuncen saki da hul'i, hududallah, wato tilka hududullah, iyakoki ne na Allah, ai shara'i'uhu, shari'o'i ne na Allah. Sai kasance ishara din an yi ta lil ba'id, aka zo da ismul ishara lil ba'id. Me yasa suka ce li bayani samwi qadri hazihi al ahkam? Dan ayi bayanin ɗaukakar wa'annan hukunce hukuncen, cewa hukunce hukuncen hukunce hukunce ne maɗaukaka, wa izami manzilatiha, dan a kuma nuna girman matsayin wa'annan dokoki na Allah, wa jalali ma fiha min masaliha wadiha, da girman abin da yake ciki na maslahohi da suke bayyane, Amma li ashabil uqudis salima, ga ma'abuta lafiyayyen hankali. Duk mai lafiyayyen hankali idan ya kalle wa'annan dokoki, to zai san cewa lalle dokoki ne da suke cike da adalci. An kira wa'annan dokokin da suna hudud, aka ce tilka hududullah. Me yasa suka ce? Lil isharati ila annaha fawasil bainal haqqi wal batil, domin a yi ishara zuwa ga cewa wa'annan iyakokin iyakoki ne da aka sa su domin su rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, su rabe tsakanin zalunci da adalci, su rabe tsakanin amfani da cutarwa. Shi yasa aka kira su da suna hudud, iyakoki, domin iyakoki ne da suke hana zalunci, suke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin adalci da zalunci, tsakanin cutarwa da kuma amfanarwa. Domin kalmar alhaddu da Larabci shine alhajizu baina shay'aini, abin da ya sha makance tsakanin abubuwa guda biyu, ya raba tsakanin abubuwa guda biyu, wanda zai hana wato junansu su cakudu da juna. Duk abin da zai shiga tsakanin abubuwa guda biyu ta yadda ba za su iya cakuduwa da juna ba, wanda ana kiransa mai alhaddu, wato iyaka kenan. Kana cewa da Larabci haddattu kaza, ai ja'altu haddan yumayyizuhu, na iyakance kaza, na sanya wani shamaki ko iyaka da take rabe tsakanin wannan da wannan. Ko a ce haddud dari. Me haddud dari? Ai ma tatamayyazu bihi an ghairihi, ma tatamayyazu bihi an ghairihi, abin da ake rabe wani daga wani. Ce haddu da iyakar gida, iyakar kare, ce wannan iyaka ce ta karon wani da wani, shine alhaddu. To Allah ta'ala sai kira wa'annan dokoki da suna tilka hududullah. Aka ce wa'annan iyakoki ne domin da su ake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin zalunci da adalci. Shi mijin ba zai zalunci matar ba, ita ma matar ba za ta zalunci mijin ba in har an yi aiki da wa'annan dokokin, in an tsaya akan wa'annan iyakokin. Sannan kuma Allah ya jingina iyakokin zuwa gare shi, yace tilka hududullahi. A cikin wannan idafa din da Allah ya yi wa dokokin zuwa gare shi, iyakokin zuwa gare shi, akwai ishara zuwa ga cewa saba ma wa'annan dokokin to kamar sabawa Allah ne. Ma'ana saba ma wa'annan dokokin sabawa Allah ne. Idan aka saba wa dokokin to an saba wa Allah. Shi ne abinda wato wannan idafar take ishara zuwa gare shi. Sannan ana nuna cewa wa'annan iyakokin dokoki ne da suka zo daga Allah, shakka ko kokwanto ba ta ɗarsuwa a cikinsu, domin dokoki ne da suka zo min al-alimil khabir, daga wani wato Ubangiji wanda yake masani, wanda yake da labarin komai da komai, wanda yake mai bayar da labari filla filla. Zaka dokar da ta zo daga wanda yake da waɗannan sifofin to doka ce wadda ba za a yi shakka game da ita ba. Doka ce wadda ta zo daga Ubangiji allazi ahsana kulla shay'in khalqahu thumma hada, wanda ya kyautata ma komai halittarsa sannan ya shiryar da shi zuwa ga yadda zai rayu. To dokar daga gare shi take, shi yayi wannan dokar domin ku rayu cikin aminci da adalci. Allah ya ce tilka hududullah, wa'incan iyakoki ne na Allah. Ya ce fala ta'taduha, kada ku tsallaka su, kada ku ƙetare, ai fala tatajawazuha, kada ku ƙetare wa'innan iyakokin. Malamai suka ce salo na Alƙur'ani, idan wato dokokin Allah suka zo da ma'anar hudud, in aka ce wa'innan dokoki ne, aka ce tilka hududullah, wa'innan dokoki ne na Allah, shari'ar Ubangiji da dokar Allah aka kira ta da suna alhaddu ko alhudud, to wannan sai kaga in ka lura sai kaga yana daga cikin mimma yajibu fi'luhu, yana daga cikin abin da yake wajibi ne a aikata shi. Abin da yake wajibi a aikata shi ake cewa tilka hududullah, ko kuma abin da yake wajibi a aikata shi ake cewa fala ta'taduha. Nake son cewa idan aka ambaci hudud, iyakokin Allah, to idan aka biyo bayansa da fala ta'taduha, kada ku tsallaka, to idan ka lura sai kaga dokar wani abu ne da aka wajabta a aikata shi. Amma idan doka ce wadda aka haramta a yi, abu ne da aka haramta a aikata, doka ce, haddi ne, doka ce wadda aka haramta a aikata, to akan biyo bayanta ne galibi da fala taqrabuha. An gane wannan? Sai a ce fala taqrabuha. Ya ka ce tilka hududullahi fala ta'taduha, to abin da aka wajabta a yi ne, wato ka tsaya, an wajabta ka yi, kar ka wuce. In aka ce kuma fala taqrabuha, abin da aka hana ne, kar ma ka kusance shi, balantana kuma ka aikata shi, saboda me? Saboda an hana. To haka Alkur'ani yake zuwa da wa'annan salelayin guda biyu. A cikin wannan zamu fahimci girmama sha'anin aure da abin da yake da alaka da shi. Duk abin da yake sha'ani ne na aure ko yake da alaka da sha'anin aure, to zaka ga shari'a tana girmama shi, domin Allah ta'ala ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan dokoki na aure, Iyakoki ne na Allah, kada ku tsallaka su. A nan sai ya bayyana maka cewa wannan dokokin suna daga cikin dokokin Allah. Wannan tsari na gudanar da rayuwar aure tsari ne da Allah ya tsara shi. An zo an samu lokacin jahiliya suna kan wani tsari wanda akwai zalunci a ciki, amma sai Allah ya zo da wasu dokokin da za a tabbatar da adalci. Za a sai ka yi wa mace saki 100 kana maido ta, kai ta wahalar da ita da sauran wasu abubuwa irin wannan. Amma sai Allah ya sanya iyakoki kuma ya hana a tsallaka dokokin don a nuna girman sha'anin aure. Sannan ana nuna maka cewa Allah mai girma da buwaya shine yake da damar ya yi hukunci ga bayansa da abin da ya ga dama. Shi yake da damar ya hukunta bayansa, ya yi musu dokoki irin dokokin da ya ga dama gwargwadon yadda hikimarsa ta gudana. Allah ta'ala ya ce tilka hududullah, wa'annan dokoki ne na Allah, ma'ana Allah ne ya tsara su da kansa. Sannan a ƙarƙashin wannan ana nuna maka cewa kenan la hakima lil khalqi wala musharri'a illa Allah azza wajal. Ba wanda yake yi wa mutane hukunci ko ya shar'anta musu wani abu na shari'a sai Allah subhanahu wataala. Shi kaɗai ne yake shar'anta wa bayansa dokoki na shari'a. Da Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan dokoki ne na Allah, kada ku tsallaka su. Ashe inda akwai wani mai shar'antawa wanda ba Allah ba, to da ashe dan adam zai iya shar'anta ma kansa abin da ya ga dama, wanda kuma wannan yin hakan sai ya zama ƙetare iyakar Allah ne. Allah sai nuna cewa amma dokar tashi ce, shi ne yake yin hukunci kuma ya hana a tsallaka wannan hukuncin. Dole mutum ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi idan yana son ya samu albarka a cikin rayuwarsa. Haka Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, wa'incan dokoki ne na Allah, kada ku tsallaka su. Sai ce wa man yata'adda hududallah, dukkan wanda ya tsallaka dokokin Allah. Abinda ake nufi da dokokin Allah a nan amrahu, awamirahu. Wa man yata'adda hududallah, wanda ya ƙetara umarnin Allah, dokokin Allah, duka wanda ya tsallaka. Sai aka zo da jumla shartiyya, domin wannan jumlar akwai ismu sharti da fi'lu shart. Faɗin Allah ta'ala fa ulaika humuz zalimuna kuma shine jawabu shart. Kaga akwai sharadi a ciki. Da Allah ya ce fa ulaika humuz zalimuna, kalmar az-zalimun ba ambaci maf'ul bihi nata ba, saboda me? Suka ce liyafidal umum, dan ta fa'idantar da umumi. Fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimai, ma'ana wanda suka zalunci kansu, suka zalunci bayan Allah, suka zalunci Allahn kansa. Domin dukkan wanda yawa Allah shirka ya zalunce shi, dukkan wanda yawa Allah kafirci ya zalunce shi. Inda shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba, kafirci mai zalunci ne. Allah ta'ala yana cewa wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai. Ai wannan zalunci ne. Sannan akwai zaluntar bayan Allah, wanda Allah yana iya yafe maka duk laifin da ka aikata, hatta shirka da kafirci. Amma idan ka zalunci wani daga cikin bawansa, shi Allah ba zai yafe maka ba. Dole sai ka mayar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ko kuma ya yafe maka, ko kuma a ranar alkiyama Allah ya kwatar masa haƙƙinsa. Sannan kuma akwai zaluntar kanka da kanka, mutum ya zalunci kansa da kansa ta hanyar jefa kansa cikin wasu abubuwa wanda za su jefa rayuwarsa cikin hallaka. Shi yasa ba ambaci maf'ul bihi na az-zalimun, sai ga ce fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalumai. Sannan sai aka yi ta'abirin ayar, aka yi ta'abirin da fa ulaika humuz zalimun, aka kawo shi da fa'us sababiyya, sannan aka biyo bayansa da ismul ishara fa ulaika, sannan aka biyo bayansa da damirul fasl fa ulaika humul, sannan aka zo da jumla ismiyya dan duk aka da sababiyya din. Wannan ya zo lil isharati ila anna dhulma sha'anun min shu'unihim, da nuna cewa zalincin daman aikin su ne, wa sifatun yatamayyazuna biha an ghairihim, wata sifa ce da suke bambanta kansu da ita daga wasunsu. Haka zalincin ya zama kamar ɗabi'arsu. Shi yasa Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun. Kaga a cikin wannan akwai nuna cewa ƙetare iyakar Allah zalunci ne, kuma zaluncin wanda yake babba. Za mu fahimci haka ƙarƙashin hasr ɗin da aka yi. An yi wato an yi hasr ɗin az-zulmu ɗin fi ta'addiha, aka ce fa ulaika humuz zalimun, wa'annan ɗin su ne azzalimai. Wannan hasr ɗin shi yake nuna cewa ashe zaluncin ma ba kankani ba ne. Sannan aka kawo jumla ismiyya khabariyya, aka ce fa ulaika humuz zalimun. Ubangiji ya zo da wa'annan ta'akidat ɗin gaba ɗaya, al-mu'akkadat, ta'akidi bayan ta'akidi a cikin wannan jumla mai albarka, domin ai wa ɗan adam linzami da tarnaki da dabaibaya kada ya tsallaka wa'annan dokokin, a tsoratar da shi kada ya bi son zuciyarsa ya zalunci matar, ko ita matar ta zalunci mijin, ko a ta tsallaka wa'annan dokoki da Allah ya gitta. Shi yasa aka ta kawo wa'annan mu'akkadat kin, domin da yawa daga cikin mutane Zaka ga suna samun wahamin cewa ai dokokin Allah ba su dace da wannan zamanin da muke rayuwa a ciki ba, ko wannan dokar ba ta dace da wannan guri da muke rayuwa ba, dokar ba ta dace da nan inda muke da zama ba, ko kuma dokar ba ta dace da wannan zamani namu ba, da ka doka ce ta wani zamani, mu ba ta dace da zamaninmu ba. Akwai masu irin wannan tunanin. To sai su yi ƙoƙarin su wato gudanar da shari'ar Allah ko kuma su karkatar da shari'ar Allah ta dace da maslahar rayuwarsu ko da abin da yake sha'awar zuciyarsu ne. Sai ta ƙoƙari su ga dokar Allah sun bankara ta ta bi son zuciyarsu, ko kuma su bar abin da Allah ya shar'anta da wannan hujja wadda take rubabbiyar hujja, hujja wadda take mai rauni, cewa wannan dokar yanzu ai muna cikin wani zamani, karni na 20 da kaza, don haka wannan dokar ta yi kaza, ta yi kaza. To sai ta kawo innan ta'wilat kin domin ya kauce ma wa'innan dokokin Allah. To dan Allah ya ja kunnan wato bayansa kar su yi irin haka, shi yasa aka ta kawo wa'innan mu'akkadat kin. Wa man yata'adda hududallahi fa fa'u sababiyya, ulaika ismul ishara, humul, aga wannan damirul fasl, azzalimuna, aka kawo jumla ismiyya. Lalle wa'annan su ne azzalimai. Allah ya raba mu da zalunci. Allah ya ce at-talaqu marratani, saki ana yin sa ne su biyu kadai. Fa imsakun bi ma'ruf, haka sai riƙewa da kyautatawa, riƙewa kamar yadda shari'a ta ce, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma saki tare da kyautatawa. Wala yahillu lakum, baya halatta gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su, ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su, illa an yakhafa, sai dai idan sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa ba za su tsayar da dokokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron cewa ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, fala junaha alaihima fi maftadat bih, to babu laifi a kansu a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullah, wa'incan su ne iyakokin Allah, fala ta'taduha, kada ku tsallaka su. Wa man yata'adda hududallah, dukkan wanda ya tsallaka iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, to wa'incan su ne azzalumai ba wasu ba. Sai Allah ta'ala ya ce mai:
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Yace fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah, wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana hukunce-hukuncen saki, wato ya bayyana hukunce-hukuncen saki da ya cika saki na uku. Idan aka cika saki na uku, menene hukuncin da zai biyo baya? Bayan an yi bayani akan hukuncin saki wanda yake raji'i, saki wanda yake akwai kome a cikinsa, aka kuma yi bayani akan hukunce-hukuncen hul'i. Bayan wannan kuma sai Allah ta'ala ya biyo bayansa da bayani akan idan sakin ya cika uku, menene hukunci? Idan an cika saki uku, an yi saki na ɗaya, an yi na biyu, ko kuma an yi hul'i, ƙarshe dai aka zo aka cika saki na uku. Idan aka yi saki na uku, to wani hukunci ne zai biyo baya? Shi da wannan ayar ta zo don ta tabbatar da wannan. Yace fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan har ya sake ta, fa in talaqaha ay al-marrata thalitha, idan ya sake ta a karo na uku, ba'da al-marratayn, bayan at-talaqu marratayn din can da aka ambata a baya, idan ya sake ta saki na nawa? Saki na uku. Wannan shi ke nuna yanzu ne aka zo kan saki na uku. Da haka wannan ita ce babbar hujjar malaman da suke cewa hul'i baya daga cikin saki. Dan da Allah ta'ala can ya ce at-talaqu marratani, summa nan ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bih, sannan ya ce kuma fa in talaqaha fala tahillu lahu, zuwa ƙarshen aya. Suka ce da a ce hul'i saki ne, to da faɗin Allah ta'ala fa in talaqaha ya zamo saki na huɗu, wanda kuma wannan ya sabawa ijma'in musulmi, domin mace takan zama ba'ina ga mijinta ta hanyar saki uku ba huɗu ba. Wannan shine ijma'i, kuma shine abin da Abdullahi dan Abbas ya tabbatar a lokacin da aka masa tambaya. Duk da akwai kaulin Mujahid, wanda shi almajiri ne na shi Abdullahi dan Abbas, yana cewa ai an gama maganan saki tun a baya, saki na uku, tun daga inda Allah ta'ala ya ce au tasrihum bi ihsan, ai an riga an gama maganan saki na uku tun a can.
Allah ya ce aw tasrihun bi ihsan, at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Wannan ana magana ne akan saki na uku. Yace ita wannan ayar ba ta zo ba ne dan ta yi bayani akan saki na uku, ta zo ne dan ta yi bayani akan hukunce hukuncen saki idan an yi na uku, abinda zai rattabu na hukunce hukunce bayan an yi saki na uku, wanda an riga an yi bayanin sa a baya. Wanda Ibn Jarir da ya kawo wannan maganan kuma sai ya goyi bayan wannan magana ta Mujahid, cewa wannan magana ta Mujahid ita ce wannan ayar ta fa'in tallaqaha fala tahillu lahu zuwa ƙarshe, bayani za ta yi akan me zai rattabu idan an yi saki na uku. Amma maganan saki na uku an riga an kammala bayanin sa tun a lokacin da Allah ta'ala ya ce au tasrihun bi ihsan. Amma Ibn Atiyya da ya zo sai ke cewa a'a, faɗin au tasrihun bi ihsan nan ana magana ne akan shi saki na biyu. Idan ya mata saki na biyu, yanzu yana da damar ya yi kome ko ya barta ta ci gaba da iddarta. Au tasrihun bi ihsan ma'ana ko ya sake ta ta ci gaba da wannan sakin, ya zartar da shi, ya barta ta ci gaba har ta ƙare iddanta. Kaga saki biyu kenan. Haka wannan ayar ita ce ta zo da maganar mai saki na uku da kuma mai hukunce hukunce da zai rattabu akan saki na uku, wanda kuma wannan magana ita ce maganar da tafi ƙarfi. Da Allah ta'ala ya ce fa in tallaqaha, idan har ya sake ta, to fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi. Ai fala tahillu al-mutallaqa ba'da thalitha lidhawj al-mutallaq. Matar da aka sake ta bayan saki na uku, to ba ta halatta ga mijin da ya sake ta, sai a wani lokaci, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai idan ta auri wani miji wanda ba shi ba. Har sai ta idan ta yi me? Ta auri wani miji, dan a hora shi. Shi wanda ya sake ta din ana son a yi masa wani horo na musamman. Ka yi saki na ɗaya, ka dawo da ita, ka yi na biyu, abubuwan da duk ka gani dai na canje-canje da wane ne da yiwuwar a zauna ko kar a zauna, ka riga ka gani, ka zo kai saki na uku, shi kenan magana ta riga ta ƙare. Duk wani uzuri da za a baka an riga an baka. Haka in ka riga kai na ukun, shi kenan, yanzu ba za ta dawo gidanka ba sai ta auri wani. Idan ta auri wani, to auren da za ta yi ma wani din shine zai sa ka fahimci cewa ka yi nadama akan cewa ka yi sake da mata, musamman in ka auro wata baka ji daɗinta ba. Wannan zai sa ko da shi wancan mijin an yi rashin sa'a ya sako ta, kaga in ka koma za ka riƙe ta yadda ya kamata. Ko kuma idan ka auri wata ta shigo hannunka, to za ka yi mata riƙo gamgam, ba za ka yi wasa ba, saboda kaga irin sakacin da ka yi waccan ta kuɓuce maka. To shi yasa aka ce a hora shi sai ta auri wani kafin ta dawo hannunsa. Shi yasa Allah ya ce fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. To shi wannan zawjan ghayrahu din dole ya kasance ya aqida alaiha bi nikahin sahih, ya zamo ya aure ta aure wanda yake lafiyayye, aure wanda yake ingantacce, wanda ya cika ka'idodi na shari'a. A nan sai mu fahimci cewa kenan haramun ne wacce aka sake ta saki uku, ko kuma za mu fahimci haramcin matar da aka sake ta saki uku ta haramta ga mijinta, haramun ne ga mijinta ya sake zaman aure da ita sai in ta auri wani miji, kuma ya aure ta aure wanda yake lafiyayye, aure wanda yake mai, wanda yake lafiyayyen aure. Miji na biyu idan ya aure ta ba aure wanda yake ingantacce ba, to ba ta halatta ga mijin farko. Da zai aure ta ba ingantaccen aure ba, to ba ta halatta gare shi, baya halatta ta koma ga wancan mijin. Inda zai aure ta domin ya halatta wa wannan mijin ita, ko ya haɗa kai da shi, ko kuma dai ya aure ta da niyyar bari ya aure ta dai ya tausaya mata ya sake ta dan ta koma wajen tsohon mijinta dan ya ga tana da 'ya'ya, to baya halatta ta koma wajen wancan mijin in dai da wannan ne ya aure ta. Sai ya aure ta aure wanda yake mai aure wanda yake ingantacce lafiyayye, wanda wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, shine ra'ayin Imamu Malik, shine ra'ayin Imamu Shafi'i a ƙaulinsa wanda yake mashhuri, sannan kuma shine ra'ayin Ahmad bin Hanbal, in banda Abu Hanifa da ya saba da wani ƙauli na Imamu Shafi'i. Su suna ganin inda har an ɗaura har wato idan aka ɗaura auren koda da niyyar ya halatta masa ita ne ya aure ta, ya aikata haramun, amma tana iya koma wajen wancan mijin. Amma dai magana mafi inganci ta jumhurin malamai inda ba za ta koma wajen wancan mijinta na farko ba, sai dai idan ya zama auren aure ne lafiyayye, bai aure ta ba da niyyar ya halatta masa ita. Shi yasa Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya koro hadisai har guda bakwai wanda suke nuna har wato haramcin yin aure dan a halatta wa mijin farko matarsa idan ya mata saki uku. Ana kiransa nikahul muhallil, wato auren wanda yake ƙoƙarin halatta Halatta wa mijin farko matarsa. Shine miji ya auri mace bayan mijinta na farko ya mata saki uku, ya aure ta ba da nufin zama ba, ya aure ta ne kawai dan ya halatta, dan ya dan zauna da ita wani dan zama na wani dan lokaci, ya sake ta dan mijin farko ya koma da ita. To wannan ana kiransa nikahul muhallil, wannan kuma haramun ne. Daga cikin hadisan da ya kawo kaɗan daga ciki, akwai hadisin da Imamu Ahmad ya fitar da Imamu Turmizi da Imamu Nasa'i daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah ya ce wa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal muhallala lahu. Ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya la'anci wanda ya halitta ma wani matarsa da wanda aka halatta wa matar, duka manzon Allah ya la'ance su. Da wanda ya halatta ya aure ta dan ya halatta masa, da wanda ya haɗa kai da shi wannan ɗin dan ya aure ta ya sake ta dan ya koma zama aure da ita, duka manzo Allah ya la'ance su. Hadisi kuma sahihi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Sannan Ibn Kasir ya koro hadisin Uqba bin Amir radiyallahu anhu, wanda manzo Allah yake cewa ala ukhbirukum bitisil musta'ar, ala ukhbirukum wato bitaisil musta'ar, wato dan bunsuru wanda aka aro, wato bunsurin aro, dan bunsurin aro. Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, ba mu labari ya manzon Allah. Sai ya ce huwal muhallilu, shine wanda yake ƙoƙarin halatta ma wani matarsa da ya mata saki uku. Sai annabi ya ce la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu, Allah ya la'anci wanda ya halatta ma wani da wanda aka halatta masa. Hadisin Hasan ne, Ibn Majah ya fitar da shi. Sannan ya koro hadisin Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa su'ila, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an nikahil muhallil, an tambayi manzon Allah game da auren wanda yake ƙoƙarin halatta ma wani matarsa da ya mata saki uku, me ingancin wannan auren? Qala la, manzon Allah ce ba, wannan baya halatta, illa nikaha raghbatin, sai fa auren da yayi shi dan yana kwadayin ya aure ta, sha'awar ya zauna da ita. La nikaha dulsatin, ba auren tadlisi ba, aure na dubara, aure na alghishu, wala istihza'an bi kitabillah, ba aure na izgili da littafin Allah ba. Yace kuma summa yazuqu usailataha, sannan kuma ya aure ta ya sadu da ita, aure da niyyar zama, sannan kuma idan ya aure ta ya sadu da ita, ita ma ta sadu da shi. To a lokacin ne za ta halatta, in an sake ta ta halatta ga mijin farko. Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin shi ma. Sannan ya kawo hadisin da yake cewa wani mutum ya zo wajen Ibn Umar, yace wa ja'a rajulun ila Ibn Umar, wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Umar, fasalahu ar-rajulin talaqa imra'atahu thalasan, ya tambaye shi game da mutumin da ya saki matarsa saki uku, fatazawwajaha akhun lahu min ghairi mu'amaratin minhu, sai dan uwansa kaninsa ya aure ta ba tare da shi mijin da ya sake ta ya bashi umarni ba, ba tare da ya haɗa kai da shi ba, min ghairi ma'ana min ghairi mashuratin wala raghbatin minhu, ba ya aure ta ba ne tare da yayi shawara da mijinta ko kuma yana kwaɗayin ya zauna da ita, ba da niyyar zama da ita ba, amma ya aure ta saboda mai li yuhilla hali akhihi, domin ya halatta ta ga dan uwansa. Sai aka tambaye shi fa hal tahillu lil awwali, shin za ta halatta ga mijin farko? Fa qala, sai Ibn Umar ya ce la, ba za ta halatta gare shi ba. Yace illa nikaha raghbatin, sai fa idan ya aure ta ne aure na sha'awa, aure da niyyar zama dindindin. Yace kunna na'uddu haza Sepahan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce mun kasance muna lissafa irin wannan auren a matsayin zina a lokacin manzon Allah. Har sai na Umar yake barazana cewa duk wanda aka kawo min shi a gabana cewa yayi auren kisan wuta, to zan yi masa haddi da shi da matar, dan za mu ɗauke su a matsayin mazinata. Da wato a lokacin manzon Allah ya ce muna ɗaukar irin wannan aure a matsayin zina, kunna na'uddu haza Sepahan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Al-Awsat, Imam Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, Albani rahimahullahu ta'ala kuma ya inganta hadisin a cikin Irwa'il Ghalil. Haka hadisi ne wanda yake ingantacce. Ibn Kasir da ya kawo wa'annan hadisan ya ce wal maqsudu anna az-zawja ath-thani yakunu raghiban fil mar'a, abinda ake nufi miji na biyu ya zama ya auri matan ne dan yana sha'awarta, qasidan li dawami wato ushratiha, yana mai niyyar dawwama da zama da ita, dawwamar da zama da ita, ya aure ta da niyyar zama da ita dindindin, kama huwa al-mashru'u min at-tazwij, kamar yadda wannan shine abin da shari'a ta shar'anta na manufar aure. Ana yin aure ne da manufar zama dindindin, ba auren mutu'a ba, a yi aure dan a dan zama na wani lokaci a yi saki. Shi aure ana yin sa ne da niyyar zama dindindin. Dan haka idan mutum ya aure mace dan ya halatta wa wani miji ita, yayi laifi, ko ya haɗa kai da mijin ko bai haɗa kai da mijin ba. Kai Akwai malaman da suka yi mubalaga, suka tsananta a wannan mas'alar cikin magabata, wanda su ne Al-Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai, suna cewa idan ya kasance niyyar kisan wuta din, niyyar ta bijiro daga duka ukun, duk wanda yake akwai niyyar kisan wuta a zuciyarsa lokacin auren, to auren baya inganta. Su duka uku, dawa dawa, da mijin farko da miji na biyu da matar, duk wanda aka samu ko da ɗaya ne daga cikinsu ya yi auren da niyyar kisan wuta, to auren baya inganta. Ma'ana idan ya kasance shi mijin wanda zai aure ta na biyun ya aure ta ne da niyyar kisan wuta, auren bai inganta ba. Idan matar ce ta aure shi da niyyar ya kashe mata wuta, to baya halatta ta koma wajen wancan mijin. Idan shi ma mijin farko ne, shi ma aka aure, ya zama ta yi aure amma da niyyar a halatta masa ita a cikin zuciyarsa, yana ta sha'awar, wato ya haɗa kai da mijin, zama ya haɗa kai da miji na biyu cewa ka aure ta ka sako ta. To shi wannan mijin na biyu da zai aure ta, ko da bai aure ta da niyyar ya sake ta ba, tunda har akwai waccan niyya da ta fito daga ɓangaren tsohon miji, to baya halatta shi tsohon miji ya koma da ita. To kaga wannan mubalaga ce, sun tsananta sosai. Shi yasa dai magana mafi inganci ta malamai, idan ita matar ce ta yi niyyar auren kisan wuta, shi mijin bai sani ba, kawai ta aure shi ne da niyyar ta dan zauna da shi kawai, daga baya ta tada kayar baya ta ce sai an sake ta, a sake ta, to wannan baya yin tasiri. Dan haka mijin na farko zai iya komawa da ita. Wanda shine tabbatacciyar magana. In dai ita ce ta yi auren da niyyar ta kashe wuta ta koma wajen tsohon mijinta, shi mijin da ya aure ta ba da wannan niyyar ba ya aure ta, to auren ya tabbata. Sannan kuma tana iya koma wajen tsohon mijinta. Haka kuma idan suka haɗa baki da tsohon mijin da sabon mijin, ka aure ta ba wani lokaci ka sake ta, shi sabon mijin ya yarda ya haɗa baki da wancan, amma shi a zuciyansa bai da niyyar sakinta, ya aure ta ne da niyyar zama dindindin, to aurensu ya yi. Ko da waccan niyyar da ta fito daga ɓangaren tsohon miji ba za ta yi tasiri ba. An gane wannan? Aurensu yana nan lafiyarsa kalau, ba abin da ya shafe shi. Don haka ko da can wani zama can bayan wani lokaci ya sake ta, wannan zai iya komawa da ita, babu laifi akan wannan. Don haka inda auren zai ki tabbata shine ya zama niyyar ta bijiro daga wajen wanda yake da ikon saki a hannunsa. Wane ne yake da ikon saki a hannunsa? Shi da miji na biyu. Miji na biyu idan ya aure ta, ai sai ya ce ya sake ta, sannan za ta koma wajen wancan mijin. Da haka shi yake da ikon ya ce ya saki. In ya ce bai saki ba, to kaga tana nan a hannunsa. Shi yasa malamai suka cewa ko da ya aure ta da niyyar ya sake ta, wancan ya aura da wannan niyyar ya aure ta, bayan ya aure ta ya kwanta da ita, ya ji abin nan, shi ba zai iya sakinta ba. An gane wannan? Ya ce ai shi ya ga wurin zama, sai ya ce shi ba zai saki ba. Aka yi ta rikici, ya ce wallahi ba zai saki ba. To auren bai yi ba. Shi ne magana mafi inganci. Akwai malaman da suka ce auren ya yi inda har ya canza niyya, amma waccan niyya ta farko tana nan. Shine magana mafi inganci. Waccan niyyar ta farko da ya aure ta da ita da niyyar kisan wuta za ta sa wannan auren bai halatta ba. Wannan auren bai halatta ba. Ko da ku daga baya ya canza niyya, ya ce a'a, yanzu shi kawai buƙatar sa dai ya fasa sakinta, to duk da haka dai wannan auren bai yi ba. Wannan auren aure ne wanda yake bai halatta ba. Wanda shine abin da malamai suka tabbatar. Don haka ashe idan har za a yi auren da za ta koma wajen tsohon mijin, sai ya zama shi sabon mijin ya aure ta ne da niyyar zama dindindin, ya kuma zauna da ita, ya gaji da ita, ko wata matsala ya sake ta, to a lokacin ne ya halatta ta koma wajen tsohon mijinta. Shine Allah ta'ala ya ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan ya sake ta, to ba ta halatta gare shi daga bayan wannan har sai idan ta aure wani miji wanda ba shi ba. Sai Allah ya ce fa in tallaqaha, idan shi miji na biyun ya sake ta, dan fa in tallaqaha ana nufin az-zawju Thani, idan miji na biyu ya sake ta, to fala junaha alaihima, babu laifi akan su su biyun, ai fala isma ala zawji al-awwal wa zawjatihi al-mutallaqa min az-zawji Thani, babu laifi akan miji na farko wanda ya sake ta a karan farko da ita matarsa wadda miji na biyu ya sake ta, babu laifi akan su an ya taraja'a, babu laifi a gare su su koma su yi muraja'a, su koma zaman aure, a an yarja ahduma ila al-akhar bi aqdin jadidin, babu laifi na wato su koma zaman aure amma idan an ɗaura musu sabon aure.
Sai a yi musu ɗaura musu aure, sai su koma zama aure, babu laifi. A nan za mu fahimci halaccin matar ta halatta ga mijinta na farko. Wato a zahirin ayar, idan muka kalli, ko kuma in ce wato za mu fahimci ƙarƙashin ayar, wato cewa kafin matar ta halatta ga miji na farko, kafin ta halatta ga mijinta na farko da ya sake ta, dole sai miji na biyu ya sake ta. Sai an tabbatar miji na biyun ya yi mai ya sake ta. A lokacin ne lalace fa'in tallaqaha, idan miji na biyu ya sake ta, to a lokacin ne za ta koma wajen mijinta na farko in yana da buƙata. Yace fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja. A zahirin ayar yana nuna cewa da zaran an ɗaura musu aure, in ya sake ta tana iya koma wajen tsohon mijinta da zaran an ɗaura aure. Shine zahirin abin da ayar take nunawa. Da ce fa in tallaqaha, ta an ce sai hatta tankiha zawjan ghairu. Kalmar tankiha, ɗaurin aure, ana ce masa nikah. To haka kuma fa in tallaqaha, haka zahirin ayar yana nuna da zaran an ɗaura aure, in ya sake ta tana iya komawa wajen tsohon miji, wanda wannan kaunin ana jingina shi zuwa ga Sa'id ibn Musayyab, duk da malamai irin su Ibn Kasir suna cewa a cikin jingina magana zuwa ga Sa'id ibn Musayyab akwai ta cewa, domin shi Sa'id ibn Musayyab ya rawaito hadisi daga Ibn Umar wanda yake nuna hato haramcin auren kisan wuta. Ya rawaito hadisi daga Ibn Umar akan haramcin auren kisan wuta. To bayan da za a yi ya rawaito hadisin da yake nuna haramcin auren kisan wuta, sannan kuma ya zo ya yi fatawa cewa kuma wato ko da an yi auren kisan wuta din yana halatta, ko kuma da zarar an daura aure, wato in ya sake ta yana halatta. Shi yasa malamai suka tabbatar da cewa abin da yake shine tabbatacce shine dole sai miji na biyun ya sadu da ita. Shine abin da sunna ta tabbatar. Ayar bata bayyana wannan karara ba, amma sunnar Manzon Allah sassan ta tabbatar, wanda shi yake nuna cewa ba a wadatuwa da Alqur'ani kadai ba tare da sunnar Manzon Allah ba. Wanda zai ce shi dan qur'ani yuna ne, zai yi aiki da Qur'ani shi kadai zallarsa, to zai fada cikin bata. Shi yasa su khawarij wanda ba su damu da sunnar annabi ba, sahabban ma sun kafirta su, balantana su ɗauko abin da aka rawaito daga gare su. Su a aqidar khawarij, da zarar an daura aure shikenan sai ta koma wajen kawai. Da an zo an ce an daura, an yi shaidu, an daura, an daura, eh an daura, kun shaida, eh mun shaida, ya ce to sakata, shikenan sai ya sake ta, sai ta koma wajen tsohon mijinta. Wannan a khawarij haka suke. To kaga wannan mai amfanin daura aure? To amma sunnar manzon Allah, su ba su aiki da sunna, su ma ƴan qur'aniyun haka suke. To amma a sunnar Manzon Allah sai ta tabbatar da cewa dole sai idan sun sadu, dole sai idan mijin na biyun ya sadu da ita, saduwa wacce take ingantacciya. Saboda hadisin matar Rifa'a al-Qurazi, wani sahabi ana kiransa Rifa'at al-Qurazi radiyallahu anhu, ya saki matarsa saki, wato ya saki matarsa saki uku, wato ba Yahudi ne ya musulunta, dan kabilar Bani Quraiza. Da ya saki matarsa saki uku, sai ta auri wani ana kiransa Abdurrahman bin Zubair, Abdurrahman bin Zabir, bi fatahi dhai, bin Zabir. To shi Abdullahi bin Zabir yana da matsala ta wajen saduwa da mace, bai iya saduwa da mace. Da haka sai ta zo wajen manzo Allah ta kawo ƙara, ta ce ni ina aure da mijina na farko Rifa'a, sai ya sake ni saki uku, wato saki na uku na ƙarshe kenan. Ta ce sai na aure Abdurrahman bin Zabir. Shi kuma Abdullahi bin Zabir babu wani abu tare da shi face kamar wannan zanin nawa, sai ta daga harshen zaninta, ma'ana dai ba iya saduwa da me, ba iya saduwa da mata. To manzon Allah bai ce komai ba, sai ya murmushi, sai ya ce a turidina an tarji'i ila Rifa'a, so kike ki koma wajen Rifa'a kenan? Sai ce la, hatta tadhuqi usailatahu wa yazuqa usailatiki, ba za ki koma wajensa ba sai ya ɗanɗani yar zuma kiki ma kin ɗanɗani yar zumarsa. Ya kawo shi da tasgiri. An gane wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Shi yasa malamai suka ce dole sai kowa ya ji daɗi da wani. Idan ya sadu da ita tana kwana bata sani ba, ba za ta halatta ga wancan ba. Idan ya buge ta ta suma ko wani abu, tana cikin suma, ya sadu da ita bata sani ba, ba za ta koma wajen wancan ba. Kun gane wancan? Dole sai kowanne ya ɗanɗana zumar wani, wana kowanne ya ji daɗi da wani. Tana farke, yana farke, ta san abin da ake yi, ya san abin da ake yi, abin da take yi, kowa ya ɗanɗani wani, lokacin ne za ta koma wajen wancan. Dan an ce sai ya ɗanɗana, ita ma sai ta yi mai, sai ta ɗanɗana. Abin da ake nufi da usaila shine jima'i, kamar da ya zo a ruwayar Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i daga Aisha, tana cewa manzo Allah yana cewa ala innal usailata jima', ya ce usaila shine jima'i. Imamu Malik, gabar ƙarshe, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala shi ya sanya sharaɗin ma Cewa dole sai ya sadu da ita saduwa ta halal. Saduwa ta me? Saduwa ta halal. Yace da zai sadu da ita tana cikin ihramin aikin haji, ko ya sadu da ita tana azumi, ko ya sadu da ita tana itikafi, ko ya sadu da ita tana jinin biki, ko shi ya sadu da ita shi da azumi a bakinsa, ko yana cikin itikafi, ko kuma yana cikin ihramin aikin haji ya sadu da ita, to ba ta halatta ga mijin farko, saboda saduwar ta haramun ce, sai in ya sadu da ita saduwa ta halal. An gane wannan, in ji Imamu Malik. Kenan a nan ana fahimtar cewa matar da aka sake ta saki uku, to dole sai miji na biyu ya sadu da ita saduwa wacce take ta halal sannan ta halatta. In ma ya sadu da ita ta hanyar baiwarsa ce, ka aure baiwa sai ka sake ta, bayan ta kare idda sai uban gidanta ya sadu da ita, dan ya halatta ya sadu da ita uban gidanta, to ba ya halatta ta koma wajenka. Me yasa? Saboda wannan saduwar ba ta aure bace, saduwa ce da Allah ya halatta mutum ya sadu da baiwarsa. Da haka ba za ta koma wajen mijinta ba tunda ba saduwa bace ta aure. Haka idan ta aure baki ta biye, ta aure Ahlul kitabi, shi ma ba za ta koma wajen tsohon mijinta ba saboda ba aure ba ne na halal. Haka idan aka yi auren mutu'a, ba za ta koma wajen tsohon mijinta ba saboda ba saduwa bace ta me? Ba saduwa bace ta halal. Duk wayannan abubuwan da muka ambata ba sa halatta ta game ga tsohon mijinta. Da haka dole sai saduwa ingantacciya lafiyayya, kowanne ya ji daɗi da juna, kuma saduwa irin ta halal, sannan ta koma wajen tsohon miji. Akwai gaɓoɓi na fa'idodi na fikihu ƙarƙashin wannan gaba, kuma lokaci yayi, da haka za mu tsaya daga nan sai kuma darasi na gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.